To yau dai ga guda cikin sanatocin Najeriya da suka yi uwa suka yi makarɓiyar samar da 'yan sandan jiha-jiha da kai ake ta ce kuce da faman mita. Distinguished Suleiman Kawu Sumaila yau ya ce suna da dalili. Ku zo mu saurare shi.
To a ni Malam Yakubu, abin da zan gaya maka shine ni ba zuba ido ne ba, na goyi baya na wannan dokar ƙwarai da gaske. Kuma gaskiya ne, da yawa 'yan Najeriya suna suka da nuna rashin jin daɗin su akan yin wannan doka. Amma sau tari idan irin wannan abu ya fito ya taho, saurarawa ya kamata ka yi. An ta yunƙurin kawowa, muna ƙin yadda lokacin da muna cikin majalisu ko kuma muna nuna rashin yardar mu, amma dai bata taɓa tahowa kai tsaye su 'yan majalisar sun yarda a yin haka, ita gwamnatin ɓangaren zartaswa su ma sun goyi bayan a yi kamar yanzu ba. In za ka iya tunawa, ban sani ba ko na baka wata takarda wadda kusan wata 12 bara kenan ko bayan bara, tunda na ga yadda abubuwa suke tafiya a ƙasar nan da tunane-tunanen dalilin masu cewa a yin da dalilin wanda suke cewa kar a yi, na rubuta takarda wajen gwamnonin musamman na arewacin Najeriya su 19. Na kuma rubuta wa shi Sarkin Musulmi, wanda na roƙi a bawa dukkanin sarakunanmu a matsayinsu na shugabannin al'umma. Na yi haka ne saboda ina kallon dole al'umma tana tare da shugabanninta. Su sarakunan gargajiya a matsayinsu na shugabanni na gargajiya, wanda su ne wanda suke kula da addinanmu da kuma al'adu. Su kuma gwamnoni, zartaswa tana wajensu, wanda wannan abun ba zai yiwu ba sai da shi. Kuma na ji ga body language ɗinsu tun kusan shekara da suka fice, alamar suna goyon bayan a yi.
Su sarakuna?
Su gwamnoni.
Gwamnoni.
Eh, su gwamnoni. To a taƙaice sai mun tambayi kanmu me ya janyo wanda suke cewa a yi, me ya janyo suka ce a yi, wanda suke cewa kar a yi, me dalilin da ya sa kar a yi. To mu a matsayin mu na 'yan majalisa, dole reason, dalili za mu tsaya mu ji dalilin nan. Kuma dole ne mu ba da fair hearing, kowa ka ji irin maganganun da yake faɗa, to sai ka auna shi da kai kuma fahimtar ka. Halin da muke ciki a yanzu nan haka na yanda ƙabilanci ya samu gindin zama a Najeriya, ƙabilancin nan na yanki, ƙabilancin nan na yare, ka gane ko, ƙabilancin nan na addini ya samu gindin zama matuƙa ƙwarai da gaske. To mafi sauƙi, maimakon ka ce ɗan sanda ɗaya kake da shi a Federaliya, a wajen naɗa shi, shi shugaban abun nan ɗin, me ke da suna, shugaban 'yan sanda zai fito daga wata ƙabila, mataimakansa za su fito daga wani yanki. Idan kana jin wannan tsoron da nake ji na wai a yanki, addini, ƙabilanci da sauransu, a yanzu yana ɗaya daga cikin abin da ya janyo wa wannan ɗin wannan matsalar, wannan harkar 'yan sanda. Duk in kana bin matsalolin za ka yi ta gani akwai maganar ƙabilanci. Yanzu kamar ɗaukar mutum 10,000 nan da aka yi na 'yan sanda da ake ɗauka shekara-shekara. A hakan kuma idan kana magana yanzu, yawan population ɗin Kano daidai yake da population ɗin Lagos, amma 'yan sanda a Lagos sun ninka 'yan sandan Kano kusan guda huɗu ko sau biyar. Ka je ka bi ƙididdiga ka gani. Duk wanda suke advancing ɗin wancan argument ɗin ba sa kallowa irin wannan abu.
Me ya jawo hakan to?
Saboda suna cewa nature na laifin da ke can, ko kuma maybe maganganun da ake yi mu ba a yi a nan. In ka kula, airport ma da wannan A airport ɗinsu ma commissioner ne yake kula da yankin.
da bambanci.
A port, yankin port gaba ɗaya akwai commissioner da yake kula da kuma commissioner 'yan sanda na cikin gari. To mu kwamishinan 'yan sanda ɗaya ne a nan Kano.
Su suna da uku.
Kaga yanzu ma na gaya maka uku. Kuma kar ka ɗauka tun yanzu, ina jin tun 1999 Sir KZ Dudari, wanda ya zo yi kwamishinan 'yan sanda a nan lokacin muna Port Authority, shine kwamishinan 'yan sandan Port Authority. Wanda yi kwamishinan 'yan sanda a nan MD Abubakar, ya je ya yi kwamishinan 'yan sanda a airport ta Lagos. Kaga irin wayannan abubuwa abu ne da mutane da yawa ba sa iya dubawa. To idan ka taho funding yanzu, ita wanda yake cewa a bar gwamnatin tarayya, gwamnatin tarayya tana iya yin funding din? Ana yin funding din? Tun yaushe ake ta yin maganganun? Yanzu su in mutum ya kai ga yayi kwamishina, ya faɗa mana kuɗin gudanarwa da ake bashi a wata. DPO ya fito yanzu ya faɗi yawan kuɗin gudanarwa da ake bashi a wata. Kuma a shekara 10, ina so in tambaya, a duk arewacin Najeriya motocin da dukkanin 'yan sanda suke hawa, a gaya mun waye yake saya musu wannan motocin? Gwamnatin tarayya ce ko gwamnatin jiha? Dan running cost da suke iya karɓa a local government, waye yake basu? Daga Abuja ake basu ko daga nan? Nauyinsu da ake ɗauka, ciyamomi ne suke ɗaukar nauyinsu ko kuma yaya? Inda ake yin wannan rigimar na yin security ɗin nan, a tambaya gwamna ne yake ɗaukar nauyin operation ɗin ko kuwa? Ko show of force za a yi, 'yan sanda su fito su iya zagayawa su nuna ƙarfinsu a cikin garin nan, ka tambayi wanda ya kwamishina ko kuma ya yi DPO, waye yake ɗaukar nauyin? Ba gwamna ne yake ɗaukar nauyin ba? Ai a jiha ake ɗauka da resources ɗin gwamna ne. Saboda haka in maganar funding kake yi, ina ma funding ɗin yake? Kuma IG guda ɗaya yanzu mota ta lalace, kafin ka sami yanda za a iya yi a gyara akwai problem. Ka ji wannan? Na biyu, abin da nake so na gaya maka, idan kana maganar za a yi amfani da ƙabilanci a yanzu ma, ka sake dubawa. Sau tari za ka ga cewa an zo an yi an zo an kawo kwamishina 'yan sanda, ko kuma an kawo DPO, ko kuma wani ɗan sanda an tura shi operation a ƙasa, za ka ga bai fiye damuwa ba, saboda yana ganin ba al'ummarsa ba ce. Hasali ma idan ba shi da cikakkiyar masaniyar addinin mutanen gurin, sai ka ga ya an je an samar da wani kuskure wanda za a iya samun saɓani da wanda za ka zo ka ɗauka na baya. Don haka ina kallon dukkanin abin ni da nake kallo, babu abin da nake kallon hujja da mutane suka fi dogara da ita wanda nake kallon ba hujja ba kamar maganar gwamnoni za su yi amfani da shi.
Su musguna.
Su musguna. Ka tambayi duk wanda ya yi kwamishina suna Abujar, ai gwamnonin suna iya ɗauka su yi amfani da su, ai sun san mun sani. Gwamnonin su yi amfani da su tunda su suke ba su kuɗi, su suke ba su kaya. Su ne idan yau aka kawo kwamishinan 'yan sanda garin nan, gwamnan Kano ne zai ba shi gurin zama, gwamnan Kano ne zai ɗauki nauyin 28 days ɗinsa da sauransu. A gurin gwamnan Kano zai je misali ya roki ɗan abin da zai ba wa mutanensa in za a fita operation da neman intelligence. Wannan ta sa su ma gwamnoni a jihohin suna yin amfani da su ɗin, ai mun sani. Ɗaya kenan. Na biyu, gwamnonin the same kuma su ne suke complain suna kan gwamnan cewa ba sa iya bawa 'yan sanda da jami'an tsaro umarni cewa ga laifi ana yi, ko kuma su je su kamo masu laifi. Gashi nan wannan gwamnonin da ake rigingimun a wajen su, sau nawa suna complain cewa ana yin haka? Gwamna yanzu yana kai fa, zaka ji ya buɗe baki ya ce tunda ba shi yake da control na civil defense, DSS, 'yan sanda, soja, ba shi yake da control da su ba, yana ɗaya daga cikin abin da yake fama da rashin tsaron nan. In ya zo ya bada umarni, zai zo ya zama ba daidai ba. To tunda haka ne, yanzu ga 'yan sandansa, sai ka ji wanda complain zai yi. Wato wannan rashin hujja ne ni zaton cewa ni shi yasa ni a debate ɗina dama da an tattauna a ran nan, na tsara debate ɗina ne akan state police a Najeriya, a necessary evil, mummunar dole na kira shi. Mummunar dole, mummuna ne, akwai matsaloli iyaka iyawa, amma kuma dole sai mun yi shi. In dai muna so mu fita daga cikin wannan yanayin, dole sai mun yi shi. Ga wanda suke cewa 'yan sanda gwamnoni za su yi amfani da su, za a yi cin hanci da rashawa, za a yi wannan, ba zai sa ba za a samar da su ba. In ana yin wannan hujjar, sai ka tambaye su, mota ma mota necessary evil ce. Kuna tafiya a ita, a je a gwabza accident, a ce yanzu a bugo muku waya, Cewa ga iyalai nan sun mutu ko kuma wani daga cikin mutumin ku ya mutu, haka za ku sake ɗaukar motar ku tafi a guje ɗaukowa wannan gawar da marasa lafiya ku kai su asibiti. Za a ce dan mota tana kashe mutane an daina yin amfani da mota? Ba a haka. Idan wai saboda gwamnoni kawai za su yi amfani da su, sai su gwamnonin ba mutane ba ne? Karatu ne yake karuwa. Duk wannan abun, bari in baka misali, ban fiye son ambata suna ba, ma ya zama wajibi sai na baka, sai na ambata yanzu. Zan ɗauki jihar Kaduna. Jihar Kaduna, El Rufa'i yana ɗaya daga cikin gwamnonin da in ya ɗauki matsaya a kai, ba a fiye shawarar tashi ko hana shi abin da yake so yi ba. Ya yi abubuwa da dama. Na san gidajen da ya rushe saboda kawai saɓanin siyasa. Duk irin wayannan abubuwan an yi su. Kuma ya samu dama ya sa gwamna nasa wanda yake so, ɗan aljihunsa. Ba ɗan aljihunsa a siyasa ba, a harkokin rayuwa da business ɗinsu ma ɗan gidansa ne. Yau ina El Rufa'i, ina gwamnan da ke kai yanzu? Yanzu nan fa El Rufa'i yana hannun hukuma a ɗaure. Kwanan nan yayi shekara 8. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shine yake da mulki dawwamamme. Zaka yi in baka ci sa'a ba, wannan kwamishinan 'yan sandan jihar da aka sa ko kwamandan 'yan sanda na wannan jihar shine zai tafi ya je ya kamo ka, ya je ya ɗaure ka a matsayin gwamna. Ai iyakar ka shekara 8.
Amma distinguish, ana ganin ka kai ɗan demokradiyya ne. Tunda aka hau mulkin demokradiyyar nan, ka fi karkata ga ɓangaren adawa. Ka san illar musgunawa tsari na adawa a siyasance. Idan har ka faɗi haka, ba ku yi wani tanadi ba kuma wanda ko na ko ta kwana a wannan dokar da ku kuka zartas na koda an zo da irin wannan ɗin, za ku iya taka mai birki?
To tsaya Tsaya ka ji. Na farko da ni ka daina ce mun ɗan dimokuraɗiyya.
To.
Dan dimokuraɗiyya ba ma gujiya ce, ni kuma musulmi ne.
Ba ɗan dimokuraɗiyya.
A'a, ni ka daina ce mun ɗan dimokuraɗiyya.
Ya za ka ce maka?
Dimokuraɗiyya ba ma gujiya ce.
Akan dimokuraɗiyyar nan ka tafi kai digiri har uku.
A'a, akan siyasa da shugabanci.
To, siyasa kenan, duka ita ce.
Siyasa da shugabanci akwai bambanci tsakanin dimokuraɗiyya da shugabanci. Ka gane ko? Siyasa ta samar da shugabancin al'umma wajibi ce. Ka gane ko? Dole larura ta sa ku shiga cikin system domin samar da shugabanci. Amma duk wanda ya kudure a cikin zuciyarsa cewa wannan dimokuraɗiyyar ita ce za ta iya fitar da mu daga halin da muke ciki, ka gane ko? To wannan mutum sai an tambayi imaninsa. Dole sai mun tafi wajen malaman aƙida sun yi mana jawabi.
Baka yarda da demokradiyya ba?
Ni abin da nake gaya maka ba wai to gaya min yadda na ce maka ita ba magujiya ce, ni musulmi ne. Kuma wannan magana ce da za mu zauna a yi ta. Ka gane ko? Ai da tare tana jan demokradiyya, kai dan demokradiyya ne?
A'a, ba ku kawo mana ita ba?
To ɗanta ne kai?
Kun kawo mana ita.
To cikar demokradiyya shine ta bari a yi auren jinsi. Cikar, saurara ka ji, cikar demokradiyya, saurara ka ji. Cikar demokradiyya shine ko yara a gidanka su zama suna da yanci. Cikar demokradiyya shine wannan arjalu qawwamuna an goge ta, matan da mazan daidai suke a cikin cikar demokradiyya. Cikar demokradiyya da ka'idojinta, kowa ya faɗi abin da yake so. Mu kuma musulunci ba haka yake ba. Cikar demokradiyya ta bar free association, kowa ije a haɗu a yi ƙungiya, matuƙar ba za ta taɓa tsaro ba. To mu kuma duk ƙungiya matuƙar za ta warware ma la ilaha illallah ba a yadda da ita ba. Saboda haka Yakubu, wacce magana ka barta mu je mu yi ta a nan.
To mun Kai ɗan siyasa
daban. Ni dai ina cikin siyasa, ka gane ko, domin samar da shugabanci. A cikin Allah subhanahu wata'ala ya sa mun dace, an samu ingantaccen shugabanci, fa ni'ima. In ba a samu ba, Allah ya gani mun yi jihadi gwargwadon yadda za mu iya yi. Amma ya kamata ka fahimce ni sosai. Ka daina ce mun haka.
Na fahimta. Amma musuluntar da
Na biyu, na biyu, to ana ƙoƙarin haka. Na biyu da kace ni dan adawa ne, zan yi ƙoƙarin ganin an kare martabar yan adawa. To ina so in gaya maka wani abu da ya faru. A yanzu a cikin majalisar mu, Senate, bana zaton idan adawa kake magana daga wajen Igbo, Abaribe zaka ce, Sanato Abaribe. Ka gane ko? Ya tashi ya goyi baya. Idan adawa kake magana daga arewa, ADC kanta ba za ka iya lissafa ita ce in jam'iyyar siyasa ta adawa gangariya. To ba za ka iya lissafa mutum uku baka hada da Sanata Aminu Waziri Tambuwal ba daga Sokoto.
Kaga local government ɗinsa, chairman ɗin ba nasa bane, gwamna a hannunsa ya karɓa, jam'iyya ba ita ce tasa ba, ba shi da state assembly. Amma ga maganar da ya tashi ya zo ya faɗa, kuma tare da shi muka ta yi, yanda ya ja hankalin mutane. Then a matsayinmu na wakilan al'umma, babu kadda za a ce an kawo wani abu wanda ya kawo shi yana zaton zai iya warware matsala ta tsaro, ana zubar da jinin mutane, kai kuma ka zo ka ce a'a ba. Bari in gaya maka wani abu. Duk maganganun da mutane suke yi, ba su fahimci me aikin majalisa ba, ba su fahimci kuma me ake so a yi ba. Yanzu fa abin da muka yi, abu biyu fa za mu yi, sai a tafi na uku, aiwatarwa. Ita dokan Najeriya ta ce ɗan sanda ɗaya ne a Najeriya, ɗan sandan ƙasa kenan. Wannan shine yake cikin, ka gane ko, exclusive legislative list. Saboda haka babu dama wata jiha ta je ta ce za ta yi ɗan sanda, ɗaya ne. Haka kundin tsarin mulkin ƙasa ya ce, ka gane ko? To yanzu abin da ake so a yi shine a canza wannan dokar ta zama a cikin concurrent legislative list. Ƙasa za ta iya yin ɗan sanda, jiha za ta iya yin ɗan sanda, ka gane ko? Yanzu abin da muka yi kenan.
Sai an taɓa kundin tsarin mulki.
Eh, kundin tsarin mulki za a yi gyara. To yanzu ita ce muka yi, majalisa da nata, majalisar dokoki da nata, ko To shugaban ƙasa shi ma sai ya aiko nasa, sai muka duba nasa, ka gane, muka yi agreeing akan nasa, mu haɗa, mu ɗebo abin da majalisar ƙasa ta ce da majalisar dattijai, mu integrating, mu tashi doka guda ɗaya.
Wakilai. Senate.
To yanzu mun gama ɓangare ɗaya.
Wanne kenan?
Na canzawa kundin tsarin mulki. Yanzu cikin yardar Ubangiji, nan da ƙanƙanin lokaci za su zama su fito daga exclusive list su dawo concurrent list, ka gane ko?
ya koma jiha da ƙasa duk za su koma.
To idan ta dawo concurrent list aka gama, yanzu idan muka dawo, to kuma sai abu ɗaya, order, public order. Ya tsarin gudanar da aikin ɗan sandan na jiha da na ƙasa yake? Sai mu zauna a zo a yi dokokin, A yi public hearing, ka gane ko?
A yi musu iyaka.
Kowane ɗan ƙasa sai ya zo shi ya ba da gudunmawarsa a wajen yadda ya kamata a tafi da aikin ɗan sanda na ƙasa da ɗan sanda na jiha, ka gane ko?
da na jiha.
Misali, idan an zo yin wannan ne ake sa rai za a zo kowanne, kana ji ko, ya ba da nasa gudunmawar wajen ganin an kawo, sai mu zo mu tattauna, sai mu fitar da matsaya guda ɗaya wacce da ita ce za a samar da 'yan sanda, local police ɗin da ƙasa. Laifin za a raba laifuffukan kamar kashi biyu. Akwai laifuffuka wanda jihohi ne za su yi daidai da yanda jihohin yake. Misali, bari in gaya maka, kamar jihohinmu na arewa, babu abin da suka fi magana a kansa kamar a shari'ar Islama, ka gane ko? A wajen ɗan sanda, in ka ce da dokar ƙasar nan je kamo mana wancan saboda yana shan giya ko yayi gidan giya, sai kaga yana tarnaki, in ba dan an yi hisba ba.
Gaskiya ne.
Amma mu idan muka zo muka yi tamu local police, su ma majalisar jiha za su zo su yi dokokinsu daidai da tsarin jihar su.
daidai da
Wannan shine federal system, ka gane ko?
Distinguish, abin nan ba na kusa bane ba fa kenan a bayanan
Ba na kusa bane. Idan muka zauna muka zama serious, wata 2 dukkanin wayannan abubuwan an yi an gama su. A shirye ake. Ba za mu bari, mu wafa a cikin mutane muke, Yakubu, ba za mu bari mu je mu jefa mutane cikin rikici ba. Muna ji muna gani. Amma su mutane abin da ya fi ɗauka musu hankali, ka gane ko, shine adawa. Idan shugaban ƙasa ne ya kawo, tunda ba sa jam'iyya ɗaya da shugaban ƙasa ko ba sa son shugaban ƙasa, su je su hana. Mafi rinjaye local government, abin da ake magana shine kada 'yan sandan jihohi su zo su zama kamar hukumar zaɓe ta local government. Ah, gashi nan ai shugaban ƙasar yana ta cewa a gyara local government. Kowa ya yarda matsalolin nan a local government. Ko maganar da shugaban ƙasar da ya yi a satin nan akan maganar tsaron, duk wanda ya saurari BBC zai ji shugaban ƙasa yana cewa matsalolin tsaron nan ba za su warware ba matuƙar babu harkar local government ɗin nan. Ko da mun yi 'yan sandan cikin nan, in babu harkar local government ɗin nan, babu. Saboda haka za a zo a yi tattauna dokoki, ka gane ko, wanda za mu yi su a ƙasa, a shatawa duk 'yan sandan jiha iyaka da na ƙasa. Sai kuma a bari tunda sun dawo concurrent, to su kuma za su duba majalisar jiha sai ta zo ta yi daidai nata. Ai yanzu ga wanda bai fahimcan ba, ya je ya duba Hisba, larurorin da ake kaiwa Hisba, a je a samu Malam Daurawa ya ba da ƙididdiga na 2005, kuma in Allah ya da zan je in karɓa a hannunsa.
2025.
2025, ya ba da yawan complaint da cases ɗin da aka kai musu da yanda suka warware shi. Ya kake zato idan Hisba a garin nan, ka tambayi Malam Daurawa ko ka tambayi Dr. Ali Kibiya ko Ibn Sina ko Dr. Dukawa da suka fara, idan da an bawa Hisba damar prosecution ta kuma gabatar a kotun shari'ar Musulunci, ka gane ko, ko ta je higher court ta gabatar da ƙara, ya da kake gani? Kasawar state police fa shine yasa aka yi Hisba, kuma Hisba ta zama bata da tasiri da ƙarfi ne saboda kaman bata samu wayannan dokokin daga cikin constitution ba. Amma yanzu in an yi shikenan. Kuma a cikin tsare-tsaren da muka yi akwai ƙa'idoji na ɗaukar aiki wanda dole sai an bi. Mataki na farko ma da muka yadda shine ba za ka ce wai yau saboda an yi wayannan Hisba ta jiha ko kuma neighborhood da gwamnoni suke yi, a ce kawai a transforming ɗinsu rana guda su koma su je su zama 'yan sandan jiha ba. A'a, doka ba za ta bari a ce su tafi su je su ne za su zama ba. Za a fitar da criteria ta ɗaukar aiki, a zo a ɗauka. To lokacin da za mu yi waɗancan dokoki, ka gane ko, duk sanata ko ɗan majalisar tarayya ya rage ruwansa, ije shi ya tattauna da masu ruwa da tsaki ko ya yi bincikensa, ya zo ya yi advance. Ni shirin da na yi, Yakubu, domin mutanen da nake wakilta kuma domin abin da na ga dama a da nake ganin yana faruwa, ba zan je haka kawai in ce ga abin da na ga dama shi zan je na aiwatar ba. Yanzu dai na goyi bayan an yi.
'Yan sanda.
To yanzu idan mun dawo za mu yi dokokin gudanar da aikin 'yan sanda. Tuni ana yi dama, na rubuta, na yi rubuta sunan mutane waɗanda zan zo mu haɗa su a yanki na Kano ta Kudu. Wayannan mutane su tattara shawarwari na ƙwarewarsu, su bani wannan shawarwarin domin in je in gabatar a majalisa. Wanda idan har Allah Subhanahu wata'ala ya sa wannan tsarin nawa ya kai, zai taimakawa dukkanin senatorial ɗin. Kuma na san mutanen gaba ɗaya, zan je na roƙe su in gaya musu, ba wai mu kaɗai za mu je mu yi ba. To zan lissafa maka sunan mutanen ka iya fahimtar, sai na gaya maka su, kamar mutum 20.
20?
20 wanda nake kallon daga Kano South ba za a yi harkar ɗan sandan ciki ba, ai ɗan sandan jiha ba. In Allah ya yarda sai mun zauna ni da su, sun shawarce ni, kuma za mu ba su dama mu samar da tsari da yanayi da su kuma za su zo su yi tarurruka, su tattauna da mutane, su ji, su tace, su bani in je in gabatar musu da abin da ya kamata na gabatar.
Amma tun da ka faɗi adadin su, ina ga To shikenan.
Akwai buƙatar Dan mutane su ji, su sani, ba wai kaɗai za mu yi ba. Ka gane ko? Akwai former AIG, hakimin Albasu na yanzu, ka gane ko?
Katika?
Katika.
Yanzu dai ban san mukamin shi ba.
To.
Amma Katika dai ko?
Eh.
Shine dai.
To ka gane ko? Malam Bashir Albasu AIG ne tun shekaru da baya. Akwai AIG Mutara Abbas daga Takai, wannan daga Albasu yake. Akwai AIG Hadi Zarewa, wanda shi kuma daga Rogo Local Government yake. Ka gane ko? Akwai mutum uku da na sake ɗauka, wayannan su wakilta mana ɓangarorin 'yan sanda. Ka gane ko? Dukkanin su retired ne kuma. To kuma mutum uku da na ɗauka wanda su kuma sun yi Attorney General a Kano. Sun yi kwamishinonin shari'a a Kano. Akwai Honorable Balaraba Bello daga Rogo Local Government. Akwai Barista Haruna Falali daga Takai Local Government, ya yi Attorney General a garin nan. Akwai Barista Haruna Isa Dederi, shi ma ya yi Attorney General daga garin nan.
Then na yi la'akari da masu sarauta da kuma paramilitary, ka gane ko? Misali kamar immigration, custom da sauransu. Mun ɗauko Sanata UK Umar Kibiya.
Wanda ya taɓa yin kujerar ka.
Wanda ya taɓa yin sanata. Abu uku muke zato daga wajensa. Shi ya yi acting DG, commander general na immigration, kaga yana da abin da zai ƙara. Ya kuma zo ya zauna a matsayin dagaci, kuma yanzu hakimi ne shi, ga kuma ya yi sanata of the Federal Republic of Nigeria. Saboda haka ya saba da rigingimin mutane, ka gane ko? Akwai Sanata Masa'udu El Jibrin Doguwa, ya yi sanata, yana siyasa, ka gane ko? Kuma yan rajin kirkirar Tiga ne. Ka gane ko? Akwai Dr. Kabiru Kofa daga Bebeji Local Government, yana cikin wanda za su a matsayin malamai.
Na gane.
Ka gane ko? Wanda su za su ba da tunaninsu akan malamai.
Ta ɓangaren addini.
A wajen sojoji muna da Major General Sani daga Sumaila, ritaya ne, doctor ne kuma shi, ko in ce ma associate professor ne ma, ritaya general ne. Akwai General Idris Dambazau, wanda ya yi kwamishina na tsaro a garin nan daga Takai Local Government.
To, ba wancan ba.
Ka gane ko? Akwai kuma Major General, ka gane ko, Jibrin, shi ma daga Bunkure Local Government, wanda bayan ya yi kai ga wannan matsayin ya zo ya yi aiki kuma a Ministry of Defense tare da Badaru, ya yi kuma aiki tare da Magashi. Ka gane ko? A kuma tsarin DSS akwai Barista Ado Ma'aji, doctor ne shi a law, kuma tsohon jami'in tsaro na farin kaya ne, wanda shi muke so ya zama sakatare na wannan kwamitin, daga karamar hukumar Sumaila yake. Akwai Barista Awalu Kofa, ka gane ko? Shi ne zai zama kamar mataimaki, daga Bebeji yake. Ka gane? Shi kuma yana ma'aikaci ne na Legal Aid, hukumar nan da take ba da gudunmawa A wajen marasa gata, ka gane ko, wajen shigar da case.
Tallafin.
Experience da muke so mu samu daga wajensa, ya gaya mana irin wa'annan larurorin da ake samu. A academician mun ɗauko Professor Rano, kowa ya san shi, daga economic department. A wancan a cikin ma'aikatan local government na ɗauko mutum ɗaya, Dr. Kamal Gaya, wanda tare yake da Masa'udu a matsayin neman jihar Tiga, kuma daɗewarsa a local government zai taimaka wajen shawarwari na yanda in an zo yin abin. Ka gane ko? Muna da the former permanent secretary daga Rano Local Government, Malam Dahiru Adawu Isa. Ka gane? Na ɗauko kuma speakers guda biyu wanda sun yi speaker.
To, daga yankinka.
Daga yankina. Akwai Honorable Balaraba Sa'idu Gani, ka gane ko? Akwai kuma Honorable Abdulaziz Gafasa. Akwai kuma wanda ya yi DG na Hisba daga Kibiya, Dr. Ali, ka gane ko? Musa Kibiya, Zannan Rano. Shi ma yana ciki. To yana abin da nake so tare da su, mu kawo musu dokar dokar da abin da ake so a yi, su tattauna, su samar da tsari, su tuntuɓi waɗanda za su tuntuɓa, su haɗa iliminsu, ni kuma in je in gabatar sanda muka zo muna yin dokoki na gudanarwa.
Matsayarsu ita ce za ka ɗauka kai a matsayar ka kenan.
Eh, su ma wai ba matsayarsu ce kawai ba, ai kowa babu wanda banza ta kawo shi.
Haka shine nace in suka taru suka fidda matsaya.
Suka fidda matsaya, kuma su ma za su tuntuɓi al'umma wajen abin, tunda abin nan ya zama necessary evil, dole dai sai an yi shi. Tunda dole sai an yi shi, to ba za mu zauna muna cewa kuma shikenan ba za mu iya samawa kanmu matsaya a cikinsa ba. Yakubu, malaman usulu suna gaya mana duk abin da zai kai ka ga tabbatar wajibi, to ya zama wajibi. Kamar yadda alwala ba za ta yiwu ba sai da tsarki, to tsarkin ya zama wajibi. Kamar yadda sallah ba za ta yiwu sai da alwala ba, to alwalar ta zama wajibi, kuma ya zama wajibi sai an neme ta. Kamar yadda mutane ba za su rayu ba sai da shugabanci, shugabanci kuma ba zai samu ba sai an shiga wancan abar taka da kake maganar dimokuraɗiyya. Ita dimokuraɗiyyar ba za ta yiwu ba. Ka gane? Dimokuraɗiyyar kuma ba za ta yiwu ba, ka gane ko, sai da jam'iyyar siyasa. Ka fahimta ko? To dole shine zai yasa aka shiga siyasar, ya zama dole wasu su yi. Saboda haka ba za mu zauna Duniya tana tafiya. In dimokradiyyar nan kake magana ko kundin tsarin mulkin nan kake magana, America daga inda muka aro shi, su ma 'yan sandan nan guda biyu ne. Idan ka je ka Ingila, 'yan sandan nan guda biyu ne.
Shine su
Kuma yanzu ma haka ina gaya maka, babu fa jihar da ba 'yan sandan guda biyu bane. Babu jihar da ba ta da 'yan banga ko kuma ba ta da irin wayannan wanda ake sawa 'yan ƙungiya wanda za su zo su, ko kuma ba ta da Hisba.
sa kai.
A yanzu fa maganar da ake yi, ga ƙasashen Yarabawa nan sun je sun yi Amotekun. In za ka iya tunawa, ba irin rigimar da ba mu yi ba a wancan lokacin da suka je suka yi tasin. Da suka yi tasin, kai ka sani, har kotu muka kusa zuwa da tare da kai, har takarda mun rubutawa shugaban ƙasa, amma suna yi. Muka ce to ba makawa fa, mu ma mutanen mu sun zo sun yi irin wayannan abubuwan.
Abin da yake ƙara sa mutane suna ƙara ƙara da wannan harkar 'yan sandan jihohi din a lokacin Tinubu, sai mutane da yawa suke ganin kamar wata ajanda ce aka kudunduno na a ƙara kassara Arewa da bata shirya yin wannan ba. Su dama sun shirya, don haka ana yi su za su yadda ya kamata, amma mu Arewa za a tsaya ana wato jan kafa har a zo a cuce mu.
Yakubu, irin wannan zama na ƙasa, ba a zama a ce kowa yana da ajandar sa, mu ma muna da ajandar mu. Saboda haka kowa a shirye ya kamata a ce mun kasance.
Ka yadda Arewa bata shirya ba?
Za mu kai offensive A'a, za mu kai offensive, za mu kai defense. Ni ban yadda ba mu shirya ba. Dan irin wannan policy, in dai a tsakaninmu ko sanatoci da House of Representatives, ni da nake da local government 16, ka gane ko, zan iya samun irin wannan mutanen, ka gane ko, su zo mu zauna, ba wanda ya isa ya ce mana ba mu shirya ba. Muna da mutanen, muna da inda tsofin IG ne a wajen, da inda sun je sun yi karatu na psychologist, ai na criminology da sauransu, ka gane ko, da malaman addini da sarakuna da sauransu. Za mu iya tsama duk manufar da aka kawo, mu tsaya mu fitar da matsayar mu akan ta. Ni ban yadda ba mu shirya ba, amma abin da bana so shine babu yadda za a iya yi mu zama malalata kullum, mu sai dai defense. In an kawo ba ma so, in an kawo ba ma so. To kai me kai? Shin rashin tsaron nan suwa yake damu? Yakubu, abubuwa suna faruwa, kuma ina kallon da abin da ya faru a waɗannan satuttukan da ya kamata ya zame mana darasi akan maganar 'yan sandan nan. Kana kallon abin da ya faru a jihar Kaduna, tashin hankali, Mararraba. Ka kalli abin da ya zo ya faru. Kana jin da a ce ga ofis na 'yan sandan federal wanda ba su fi 50 ba, ga ofis ɗin 'yan sanda na state wanda sun kai 200 da makamansu, kana zaton za a je a yi irin wannan abin har a zo a shiga cikin wannan damuwar da ƙasa da ɗan al'ummomi da suka damu?
Da kila su kansu matasan da suka yi wannan, wasu ma 'yan Wasu ma 'yan sandan ne.
Ba za su yi ba. Wasu ma 'yan sandan ne. Kuma Yakubu, ina gaya maka, mutanen arewa da suke wannan maganar, arewa mun fi kudu da yawan local government da kusan 60 da wani abu. Yi aka yi saboda matsalolinmu da muke tare da shi. Matsalar kudu ba ma fa irin matsalar arewa ba ce. Mu ya kamata ma a ce mun samu. Na san ƙananan hukumomin da kafin su iya zuwa hedikwatar ƙananan hukumominsu a arewacin Najeriya ana iya tafiyar kilomita 250. Amma in ka ɗauki East gabaki ɗayanta, ƙasar Inyamurai guda biyar, faɗin ƙasarsu bai yi faɗin jihar Neja ba, bai yi faɗin Maiduguri ba. Kwanan nan mun je Bayelsa, muna tafiya, tafiyar fa bata fi minti 40 muke tafiya ba. Shine wani sanatan su yake nuna mana cewa duk fa nan a cikin constituency ɗinsa yake, senatorial district ɗinsa. A kowa duk kowa, wasu daga kudu suna ta magana. Sai na ce, "Ah, my dear distinguish, to ni ya za ka yi da ni? Local government nawa ma ce da kai ne?" Sai ya ce yana da local government uku a cikin mota. Sai ne dariya, sai na ce masa, "To ni kuma ina da local government 16." Sai ya ce mun, "To ai yawan mutane, mu mutane nawa ne muke iya yi?" Sai na ce, "To mutane, ni a last population mutanen mu sun dogara sun tafi wajen ne miliyan 5."
Na Kano ta Kudu.
Na Kano ta Kudu. Naka nawa ne na jihar Bayelsa? Sai wani ƙwararre a ciki Ibo ya ce, "No, ba za ku iya haɗa kanku da population ɗin Kano ba, suna da population." Sai ya ce eh. Sai na sake ce masa, "Okay, ƙuri'a nawa ce ta kawo ka?" Tunda shine abin da variables ɗin da zaka, ina so ka saurare wannan magana, tana da matuƙar muhimmanci. Sai ya ce shi ƙuri'a 27,000 ce ta kawo shi.
27?
Aya a matsayin sanata.
Sai na ce, wanda ya biyo ka fa? Ya ce kusan ƙuri'a 21,000. Sai ce, to ka san ƙuri'ar da ta kawo ni? Ya ce a'a. 317,000.
Banda ta wanda ya bi.
Wanda kuma yake biyo ni ya biyo ni da ƙuri'a 190,000 da wani abu. Ce na ce eh, senatorial ɗaya. Ka fahimta? Ya ce kaki. To misali in ka zo rabon 'yan sanda waɗanda suke da irin wannan, ka je ka ba su 'yan sanda daidai da namu, kuma minti 30 ko 40 ka fita daga wata jihar. In kana so ka je South East gabaki ɗaya, za ka iya ɗaukar mota tun daga kan gadar Asaba, ta nan South East ta fara, ka gane ko, ka fita har inda za ka je ka Imo.
Distinguish.
Ka tsayan ƙarasa maka. Ko ka je ka shiga Port Harcourt, ko kuma ka ɗauko daga Abia, ka gane ko, Aba kenan, har ka zo ka Enugu, awa nawa zai ɗauke ka? Duk guraren nan mun yi yawo a muna gani. Amma mu yanzu a ƙaramar hukuma guda ɗaya za ka samu ƙaramar hukumar da mazaɓar da hedikwatar mazaɓar za ka samu. Ni ko a Kano ina da hedikwatar mazaɓar da kafin su zo su suna buƙatar kusan kilomita 120 daga hedikwatar mazaɓa. Daga hedikwatar mazaɓar, ka gane ko, zuwa mobile base da zai iya kai musu ɗauki ko, akwai kilomita 120. Wanda yake Kachako, idan aka samu breakage na law and order, za a tura masa 'yan sanda daga Bompai, yana buƙatar kilomita 100 da kusan 20 ko da 30 kafin su je su. Ko daga kuma in zaka tura Magama a mazaɓata, ko in zaka tura ɗan Soshiya a Kiru, ko in zaka tura Sabon Garin Doguwa ko cikin Riruwai, ka gane ko? Saboda haka maganganun nan da ake yi, tsarin federalia ya zame mana wajibi. Kuma dukkanin in kishin ma kake yi, to yanzu haka in ka ɗauki ƙididdigar 'yan sandan da suke Legas, sun ninka 'yan sandan da suke Kano huɗu ko biyar. Kuma 'yan sanda ne da ake biyan su da kuɗin gwamnatin tarayya. Kuma ba za ka ce Asiwaju Bola Tinubu shine da laifi ba kawai. Tun lokacin farko haka abin yake ta tafiya har aka kawo yanzu.
Shantakewar mutanenmu ne kenan?
Mutanenmu sun zauna su sai dai defense. Kuma laifin ma in banda yanzu ya kawo, ai mu domestic laifuffuka ba za ka iya samu ba. Kuma ina so ka gane, a yanzu fa da yawa mutane ta kai level ɗin da sun fi gamsuwa su je su ofisoshin Hisba da sauran wurare rather than su ce sun je wajen 'yan sanda. Saboda su ma kansu 'yan sandan, kuma duk ɗan sandan da ka kirawo, damuwar da zai iya gaya maka na halin da yake ciki. A ciki ina suke zuwa samun training? Amma yau idan da ɗan sanda a jihar ku, gwamna daga sanda aka fara ihu da maganganu cewa ba su da kayan aiki, ba su da motoci, ba su da bindiga, uniform ɗinsu ba shi da kyau, kuma an san alhakin gwamna ne, me kake zato?
Wannan gaban
Releasing ɗin kuɗi ma a je a yi aikin.
Wannan gaban nake so mai dama duk wannan hujjoji da ka kawo, za a ce to kila kuna da hujjar goyon bayan wannan 'yan sandan jihohi, amma wai aka ce ka da mage bayan ka ba. Gwamnonin da ake ga za a danka musu wilaya, wasu da suna ganin cewa a nan matsalar take, kamar yadda ka faɗa ɗin nan, su zo ko su hana kuɗin aikin da za a yi, ko kuma ma su ki bada haɗin kai a aikin da ya kamata.
Idan an zo tattaunawa, Yakubu, ba a jin tsoro dan zato. Kana shugaba, ba za wai ka ji tsoro a ce mutane ba sa so ba. A Kano South, sanda aka zo da Audu Bako ya zo da maganar irrigation ɗin nan, daga yanda ake bamu labari, har mutane sai da aka kashe akan aje a samar da wannan harkar irrigation din. Yanzu mutane da kuɗin su ma sai su haɗa su ce a zo a yi musu, sun ga muhimmancin abin. Duk wanda yake da complaint ya zo ya faɗi complaint ɗinsa. Ita ƙwaƙwalwa yin ta ake don ta warware matsala. Amma ba zai yiwu don gwamnoni suna jin tsoro kawai gwamna ne yake jin tsoro, ai ana jin tsoro saboda kar gwamna yi amfani da gwamnan nan iya kasa shekara 8. Kuma rashin tsaron nan, abubuwan nan da suke tafiya a yanzu haka, babu wanda ba za su ci ba. Idan jiya abu bai dace ba, yau za ka iya ganin ya dace. Misali, duk ba na yi ma misali ba, idan ka zo ka ce yanzu a cikin Senate ɗin akwai gwamnoni kusan guda 10.
Tsofin gwamnoni. Lokacin da na kawo kuduri akan harkar local government, gaba ɗayansu ba wanda bai goyi baya ba. Ka san dalili? Da suna cikin wanda suke jin suka aiwatar da zaɓen local government. Jam'iyya kawai an gama rubuta sakamakon ma da daddare, su sa wanda suke so. Sun riƙe kuɗin local government ɗin. In ka je sakatariya kamar an yaƙi, duk haka suka yi gwamnonin. Amma yanzu sun tafi, mamaya sun zo sun maye. Mamayan nan da suka maye, wataƙila su suka ɗora su. Su kuma yanzu suke a gyara. Shi yasa kaga gwamnonin gaba ɗaya sanda na wannan kudirin duk suka fito suka zo suka goyi bayan wannan. Duk da wasu a cikin gwamnonin sun fito sun ce su suna bada kuɗaɗen ƙananan hukumomin su lokacin da suka yi. Shi yasa aka samu zaman lafiya. A yanzu ma fa ina gaya maka, DPO a yanzu ma fa da wanda ya dogara da chairman ɗin local government ya dogara ya bashi kuɗi. Kuma babu DPO da ina gaya maka zai ke da 100,000 ta running ko 250,000 na running cost a cikin ma'aikatarsa. Amma yanzu tunda kuɗin namu ne, an san cewa gashi za a iya yin tsari irin yadda aka yi wa malaman makaranta a duk dokokin da za mu yi na gudanarwa da gyaran kundin tsarin mulkin. Mu ce albashi na 'yan sandan jihohi yana cikin first line charges, ba za a iya tare musu ba.
jihohi
Kamar yadda malaman makaranta da suke rasa kuɗaɗensu, amma da aka yi wannan hikimar ya zama na ba gwamnan da ya isa ma ya ga kuɗin ballantana ya tare shi, ana yi kai tsaye zai dawo. Kuma ina sa rai in har Allah ya sa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe ya dawo Najeriya, ɗaya daga cikin abin da za a iya yi shine dole wannan dokokin ƙananan hukumomin da yanda gwamnonin suka samu irin wannan damar suka hana su sakewa, na tabbatar maka ɗaya daga cikin manufarsa, in Allah ya so ya yarda, sai ƙananan hukumomin nan an yi zaɓe na fi sabilillahi, sai kuma an yi zaɓe na an kuma ba su kuɗin su. Yanzu inda a ce a wannan manufofin na shi shugaban ƙasa an yi zaɓen, wannan mazaɓar sun je sun zaɓo kansilan su nasu ne, local government ɗin an ba ta kuɗinta, ka gane, shi chairman ɗin zai iya kwana a gidansa, ga police station na ma'aikata wanda nauyin yana kan wannan jihar, bai iya ba su motar da za su hau ba, bai iya ba su kayan aikin da za su saya ba, bai iya tanadar musu gidan da za su zauna ba, bai iya samar musu magani da za su ɗauki 'ya'yansu su kai su asibiti ba.
Wannan ta sa mutane suke ganin kamar akwai wata boyayya ajanda dai a wannan 'yan sandan jihohin. Yanzu da kai magana wannan ƙuduri naka na ƙananan hukumomi, kana gani akan wannan ƙuduri naka har kotun ƙolin ƙasa gaba ɗaya ta rattaba hannu ta yi hukunci, amma gwamnati ta kasa tilasta wa gwamnoni su abin da ya dace duk da akwai hukunci na kotun ƙoli. Amma sai akan wannan 'yan sandan jihohi aka ga gwamnatin kamar ta fi
Ai su gwamnonin, duk gwamnonin Najeriya sun haɗu sun goyi bayan a 'yan sandan jihohi tun bara. Wannan ne yasa na rubuta wannan takardar. Babu gwamnan da bai goyi baya ba.
Shine ake ganin cewa
Idan tunda sun riga sun goyi baya, baka da zaɓi. Sai dai kuma ka nemi to ya zan kasance a ciki, ya zan yi.
Yanzu da kai magana cewa sai Tinubu ya dawo zai yi tilas, me yasa a yanzu ba zai tilas?
A'a, abin da nake ba ca ne tilas ba, ca ne sai ya dawo ba. Ina kallon idan aka sake cin zaɓe, ka gane ko, dole cikin yardar Ubangiji sai an samu cikakken lokacin da za mu iya yin gyaran kundin tsarin mulkin, ka gane ko, da za a gusar da wannan abin. Ai yanzu abin da suka fake joint account ne, shine fa yanzu abin da ya rage mana guda ɗaya. In an taho da kuɗin sai ya shiga joint account, kuma joint account nan ba ca yayi su ɗauki kuɗin su raba. Wato magana ce ta ba a so a faɗa, Yakubu. Kuma mutane suna dukan teki ne, suna barin jaki suke bari suke dukan teki. Tsarin gudanarwar Najeriya, ka gane, su iyayenmu da shugabanni sun tsara shi fa akan yanda zai iya yiwuwa. Tun farko NA tana da ƙarfi da 'yan sandan NA suna da ƙarfi a arewacin Najeriya sama da kudancin Najeriya. Duk da an samu abuse, an ce sarakuna sun yi abusing da sauransu, aka zo aka yi scrapping ɗinsu. Ka gane ko? Amma Yakubu, abin da ya kamata ka gane shine da a ce yanda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadar da wannan tsarin federaliya ɗin, da ba za mu zo mu shiga yanayin da za mu shiga ba. Lokacin da South South suke da arziki Na man fetur suke karɓar derivation, su kuma Lagos da wasu jihohin na Inyamurai da wasu na Yarabawa suke su ma karɓar derivation, kuma suke da haraji na shigo da wharf da sauransu. To mu ma arewa muna da namu. Namun nan shine an yi hikima, in an raba kuɗaɗen sai a mu muna da ƙarin local government 60 da wani abu. Kaga wannan arziki ne. Ka fahimta ko? Ba mu da masana'antu, garuruwanmu sun yi nisa da birane. Ka gane? Muna da raunin ilimi, muna da raunin wayewa. Saboda haka ayyuka da za a yi a karkara, local government ce za ta yi. Ka gane ko? Ayyuka da za a yi a samar da su da intervention, ƙananan hukumomi su ne za su yi. Shi yasa su shugabanninmu tun a mulkin soja, ka gane ko, suka yawaita ƙananan hukumomi. Gwamnatin Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ta PRP tana zuwa, bata yi shekara ba ta ƙara ƙaramar hukuma tara a jihar Kano. Muka zama 29, Kano da Jigawa. Wato ni ina fahimtar wani abu na mu 'yan arewacin Najeriya, abin da ke damun mu shine kullun za mu yi suka, kullun za mu yi suka, amma ba kuma za mu yi proposing solution ba. Ƙasar nan kuma ba tamu bace mu kaɗai. Dolan doliya lokacin da kake sukan abu baka yarda da shi ba, to kuma wani ya yarda da shi, to sai ka tafi da plan biyu. Idan baka rusa nasa ba, to naka ya za a iya shiga? Wato mun yi irin wannan 2005 zuwa 2006. Arewa sai da muka haɗu gaba ɗaya, inda ka san ɗaukar azumi a wajen musulmi, ka san shi yake haɗa kan mutane gaba ɗaya ko, akan ba ma so Obasanjo ya zarce. Muka yi amfani da ƙarfin mu, muka yi amfani da kafafen yaɗa labarai, dattawa suka fito suka haɗa mu, mu 'yan majalisa muka yi ta yi akan Obasanjo kar ya dawo. Da yawa a cikin 'yan siyasar jam'iyyar Obasanjo a wannan lokacin suna tare da Obasanjo, amma muka fi ƙarfin su har sai da muka zo muka rusa tazarcen. Ka gane ko? Obasanjon bai dawo ba, amma ana gamawa sai kuma muka zo aka ce, to da ya za a yi yanzu mu samu mulkin? Sai muka kasa. Da mun iya suka, amma muka kasa mi building wani abu, har sai da Obasanjon ya taho, ya tsallako, ya zo shi ya sake naɗa mana shugaban ƙasa, ya ba shi mataimaki. Saboda haka duk wannan maganganu da mutane suke yi kawai saboda hira ta zama mai sauƙi, suka, ka san suka ya zama sauƙi. Kowa saboda ya ji wani ya ce ba a san 'yan sandan ciki, kawai shi ma ya je ya ce ba a san 'yan sandan jiha, shi ma ya je ya ce. To idan an haɗu sai an yi, me za ka iya yi? Shikenan za ka zama bagidaje, sai ka zauna baka da makoma. Ƙasar nan ba taka bace kai kai kaɗai ƙasa, ka gane ko? Kuma federal system, idan an yi federal system ya tabbata, ka gane ko, wallahi babu wani abu da zai iya cutar da arewacin Najeriya. Ni wallahi dan mutane ba za su iya fahimta ta kai tsaye ba ne, amma ni proponent ne na federal system. Inda za a iya yin full federal system a ƙasar nan, wallahi ni ina goyon bayan a yi shi, domin babu abin da zai kawo ƙarshen rigingimun nan da reni a tsakaninmu kamar a yi full federal system, a yi physical one, a yi political.
Distinguished, mun cinye lokacin. Tambaya ɗaya zan maka, kila cikin minti 1 ka ban ansa. Wannan maganar ƙananan hukumomin wanda ana ta nanata ta, kai kanka ka ce an yi itifaƙin riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomin nan duk shi ya jefa.
Ba ni ne na faɗa ba.
Na ce kai kanka ka ce an yi
A chief of defense staff na ƙasa na jihar lokacin Chris Musa yana yi, shine bayan mun yi wannan maganganun a majalisa, an tafi kotu, ya fito ya ce there is correlation tsakanin rashin tsaro a arewacin Najeriya.
Kai muka ji ka fara faɗa kafin
Da na faɗa, da na faɗa, kana ji, da na faɗa na yi wannan ƙuduri, shine sai ya fito ya tabbatar cewa akwai kwakwarar alaka tsakanin rashin tsaron arewacin Najeriya da talauci a arewacin Najeriya da kuɗaɗen ƙananan hukumomi, domin kuɗaɗe an kasa su uku. Akwai na can ƙasa, su ne na local government, akwai na middle, su ne na jiha, akwai na ƙasa wanda za su iya bawa manyan kamfanonin duniya ayyuka, ribarsu da ma'aikata da za su iya kawowa mutanen ƙasashen duniya su zo su a yi manyan ayyuka wanda yake buƙatar expertise. Amma wannan mutane
Ai ban yi tambaya ta ba.
To bismillah, tuba nake yi, tuba nake yi.
Tambaya ita ce, ko an yi itifaƙin da riƙe kuɗaɗen nan su ne matsaloli.
Eh, haka ne.
Kuna da alaƙoƙi da gwamnonin jihohinku.
Yanzu da kuke da wannan kyakkyawar alaƙa, me yasa ba za ku gaya musu gaskiya ba, tunda kuna da alaƙa ta kai tsaye da za ku kuna gaya musu ne suna cewa ba za su yi ba? Ko kuma me ke faruwa?
To, shi shugaba, so harkar bashi shawara guda biyu ce. Matuƙar za ka iya zuwa ka yi magana da shi baki da baki, to a tsarinmu na Musulunci baka da iko ka tafi kasuwa ka ba da ka ce ka bashi shawara ko ka faɗi yadda kuka yi da shi, domin kai sanda kake bashi shawara, shi kuma yana kallon matsaloli guda nawa. Misali, tunda lokacin ya fice, bari in baka misali. Na taɓa yin magana da Gwamna Ganduje akan maganar kuɗin ƙananan hukumomi.
Cewa ya saka musu.
Akan complaint da ake da tasirinsu da sauransu. Yayi dariya, ya ce yana yawan jina ina yin wannan maganganun. Amma matsalar da mama gani, akwai ƙananan hukumomin da su kuma ba ma sa iya biyan albashi a Kano. Na ce saboda me? Yace saboda kuɗinsu bai kai su iya biyan albashi ba, yawan ma'aikata da sauransu. Nace to su kuma ƙananan hukumomin da kuɗinsu yayi yawa ba kuma suna nan damar da matsala. Sai ce to yanzu kana kallon, honorable, za mu iya koran ma'aikata ne? Wannan ma wata matsala ce. Na ce gaskiya ne. Abin da nake so in gaya maka shine, amma yanzu daga shigowar Asiwaju, yana cewa ya fitar da kasafin, ya fitar da tallafin mai, babu sai da aka ninka
kuɗaɗe
kusan sau uku. Shugaba Buhari ya tafi ya bar tiriliyan, ai ana raba biliyan 600 zuwa biliyan 700, yanzu ana raba tiriliyan 2 da wani abu. Duk da dai an dan samu ƙarin albashi, an samu ƙarin hauhawa na kayayyaki, amma duk da haka zaka ga babu wannan matsalolin. Yanzu wannan abin da ya faru a Kaduna, Mararrabar Jos, mutanen Arewa, abin da ya kamata mu kalla kenan. In ka kalli yaran, babu ɗan shekara 25 a cikin su, kuma a hoto aka ɗauke su aka je aka ringa kamo su. Me ya faru? Yaron da yake daga shekara 1 zuwa shekara 18, a hannun wa yake? Waye tarbiyyarsa ya kamata ta zama? A hannun wa ya kamata ta zama? Kenan kafin ka blame shugaba cewa ya kasa yin abu kaza a tsaro, kai daga gidanka yaran da kake iya tarewa guda nawa ka tare? Nauyin da Allah ya ɗora maka, kai ka sauke shi har ka kallo na wani?
Yan Arewa, ku daina gaganiya, ku riƙe daular ku da gaskiya. Yan Arewa, ku daina gaganiya, ku riƙe daular ku da gaskiya. Allah ya kaɗe mana ja'iba, ya tsare mu ga sharrin duniya.
Allah dai ya sa layar take rufin abin da shi suka yi wa niyya.
Domin farewa da hargitsi da yawan barna ba kariya. Matuƙar Arewa da karuwai, walla za mu ji kunyar duniya. Matuƙar ‘yan iska na gari, ɗan daudu da shi da magajiya. Da samari ma su ruwan kuɗi ga maroƙa can a gidan giya. Babu shakka ko wasu za su hau doron mulkin Najeriya. Fita kausu kuwa bisa kanmu ko mun roƙi zumuntar duniya.